Alhamdulillah, sunana Honorable Saudatu Sani, ni ce National President na ƙungiyar tsofaffin ɗalibai na GGC Dala.
To, a taƙaice, me makasudin taron manema labarai a yau?
To, a makasudin taron da muke yau shine mu gaya muku muna farin ciki an tara mana kuɗi, an ba mu gudunmuwa, mun yi amfani da kuɗin nan naira zuwa naira, kwabo zuwa kwabo. Yau gashi wannan kuɗin da aka tara cikin April a shekara ta 223, 2023, yau gashi mun gama center ɗin nan gaba ɗaya. Kuma alhamdulillah muna taƙama da shi, domin idan ka duba wasu ƙungiyoyin, in an ba su cinyewa suke.
Kamar aƙalla nawa aka tara?
Miliyan 167 aka tara a lokacin.
To, ya kuka yi da su a taƙaice?
To, a taƙaice dai ai yanzu gani ya kori ji. Za ku ga yadda muka yi da su. Mun kashe kuɗin nan duka. Mun gina center mu na koyon sana'o'i da kuma sakatariyar mu na Doga. Wanda duk wani wanda ya zo daga baya ɗan Doga yana da ofis ɗin shi inda za a tafiyar da sha'anin ƙungiya, kuma a sama za mu koyar da sana'o'i ma yara, kuma za a yi ta akwai conference hall in za a yi taro kamar yadda aka saba. Amma yanzu ga shi muna nan wurin, nan gaban kun zo ba nan za ku zauna ba, za ku je conference hall ɗinmu ne da muka gina.
Wane suna aka sa wa cibiyar?
To, ai da muna so ya bar sai ranar da aka zo buɗe ne, kaga wanda bai zo ba, ai ya kamata ya zo ya gani wani suna za mu sa mishi. Mun sa mata suna, amma muna son waɗanda suke waje su zo su gani da idonsu. Alhamdulillah.
To, a ƙarshe, wannan ya nuna makarantar ba ta da sauran ƙalubale ko matsala kenan, ko akwai?
To, ai shi a ɗan adam, a ka taɓa ganin ɗan adam da bai da matsala? Ai matsala zuwa yake yana dawowa. Abin da na muka san cewa GGC Dala ba ta da wai tana da matsaloli na wurin kwanciya, tana da matsaloli na wurin wasa, tana da matsaloli na karatu, azuzuwa ba kujeru, azuzuwa. To, a yanzu mu ce ya zama tarihi, domin an yi ƙoƙari sosai an yi waɗannan abubuwan. Har ma yanzu baya ga wannan, har ma samu, ka ga duk abin da kai in ka gyara gidanka, wani sai ya zo ya taya ka gyarawa. To, kaga irin su MTN suna shigowa, suna cewa bari su gyara nan, su gyara nan. Da ko wurin na zaune, kowa ya yi banza da wurin. Amma yanzu kuwa an gyara, wuri ya yi kyau, har wasu ma suna so su taimake mu. Haka in dai karatu na GGC Dala, gaskiya ko talla zan yi, na san GGC Dala ta zama zakaran gwajin dafi na Kano State da ma Arewa gaba ɗaya.
Ina batun gurin kwanan malamai ko kuma staff quarters?
To, staff quarters dai mu ba sunan shi staff quarters ba, wayanda ke ciki ba staff ɗin GGC Dala ba ne, ba kuma staff ɗin ma ma'aikatan gwamnati ba ne. Staff ne wanda sun zauna sun yi ritaya amma sun ƙi fita. To, ƙin fitan da suka yi gaskiya ɓata mana, domin ‘ya'yan da suke cikin makarantar nan suna mana ɓarna ƙwarai da gaske. Kuma mun je mun kai ƙara har an ba mu dama cewa su fita, amma ba mu san me ya faru ba, ba su fitan ba. Amma ka san shi shari'a yakan shekara 20 a wuri ɗaya, amma ran da Allah ya ga dama sai a wantsar da shi. Ba za mu daina gaya ma gwamnati cewa waɗanda ke cikin makarantar GGC da staff quarters ba ma'aikatan ta ba ne, kuma in ma da suna gyarawa, da ba za mu samu matsala ba, amma ba sa gyarawa. Sun bar wurin kamar daji, wani ma wani ya je yana kiwon shanu, wani ma yanzu ya buɗe makaranta a kwanon zinc ƙarfe, kwanon shi kanshi yana tsatsa, wanda yaro ma in kwashe ya yanke zai samu tetanus. To, inda suna gyara wurin nan, kila ba za mu ba hankalin ba zai je wurin ba. To, amma su kansu sun bar wurin kara zube saboda ba nasu ba ne, makarantar ta lalace, gidajen sun lalace, kuma sun ƙi tashi, kuma sun ƙi gyarawa. Haka gaskiya muna kira ga gwamnatin jihar Kano, muna da court injunction cewa su tashi, kuma an ƙi ta da su, har ma sun ce wasu sun kai ƙara. Ka taɓa ganin ka kai ƙarar abin da ba naka ba? Ni ban taɓa ganin wanda suka wannan ba. Duk addu'an da za su yi, duk abin addu'an da za su yi, Alƙur'ani ne ma na saukewa, mu ma mun iya. A Shamawi, a Shamawi ma muna karantawa. Duk abin da suke karanta mu ma muna karantawa, kuma Allah nan guda ɗaya ne. Kuma Allah baya goyon mai zalunci. Amma muna kira ga waɗanda suke cikin wannan hostel ɗin, gidajen da Allah ba su aiki ma jihar Kano, ba sa aiki ma GGC Dala, su tashi kawai su ba da wurin a gyara saboda ma'aikata. Yanzu akwai malami da yake zaune a Bacirawa. Kullum malamin nan ƙaramin malami ne, ƙarfe 7 yake zuwa GGC Dala. Amma wanda ba shi da dangantaka da makarantar yana cikin gidan GGC Dala yana kwanciya. Is it fair?
To, a ƙarshe, idan da a ce sauran masu kuɗi ko masu madafun iko za su yi koyi da shi wannan attajiri, wani ci gaba za a samu a sauran makarantu a taƙaice?
Ai ina gaya ma vice president ɗina Hajiya Mariya Mahdi Sanusi jiya, na ce mun karɓi kuɗi miliyan 160. Duk abin da muka yi da kuɗin. An gina katafaren sakatariya, an sa kujera, an kuma komai. Amma yanzu Najeriya sai ka ji ana maganar biliyon. Ka kuma rasa ina biliyon ɗin ya tafi. Saka inda kowa zai riƙa karɓar kuɗin yana aiki da shi yadda mu doga muka yi, wallahi Najeriya ta zama abin sha'awa. Saka ina kira ga 'yan uwana, don ni 'yar siyasa ce. Ina gaya 'yan uwana 'yan siyasa, mu ji tsoron Allah. Duk sanda ka ce ka sa kuɗi a budget kuma har ka rubuta da hannunka, to da Allah a matsayin mu na 'yan majalisa, 'yan siyasa, mu bi wannan kuɗin mu tabbata an yi aiki da shi. Saboda rashin bin kuɗin an yi aiki da shi, shi ke kawo a ce an sa biliyon kaza ba a gani ba, an sa biliyon kaza ba a gani ba, kuma ba aikin ba kuɗin.